Yanzu haka abban namu ya ce maka?
Haka ya ce.
Yanzu me ya mafita?
Mafita duk yadda Ubangiji ya akwai yadda ke za a samu mafita.
Ba ka da wata mafita, Allah bai wannan shi ne.
Malam, tashi mu je, ana neman ka police Idan muka je can kaji abin da ya faru.
Me ya faru?
Ofisa, lafiya?
Sai in kike ƙara magana zan haɗa da ke in tafi da ki.
Wannan ban
Wuce mu je. Wuce mu je wannan. Mutane zauna. Wuce mu je wannan.
Ba ki zauna ba ne? Bin sa zauna na faɗa ba ki zauna ba. Kai.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa, eh, sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa, eh, sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa, eh, sama
Ke wane kalar sakarci kina zaman zaman asirin ki a rufe, za ki je ki gayyato wani ustazu wai ya zo wai shi zai aure ki. Ya aure ki ko ya bata miki lokaci?
Wallahi da gaske yake, aure na zai, ba ƙarya yake ba.
Tima, kalle ni da idan basira da Allah ya baki. Kin bani mamaki da na rufe ido ban ga kyan makanta ba. Kullum kina magana sai in ga kin yi shiru kin shiga damuwa. Ashe dama da wannan zaki bullo mana. To shikenan, naji aurarsa zaki. Zaki auri ustaz. Shi kuma Abdul da ya zauna shekara da shekaru, wata da watanni, shine zaninki, shine jambakinki, shine ɗan kwalinki, shine abincinki, duk wani abu na rayuwa ya ɗauke miki, ya za a yi da shi?
Yau na ji wata irin magana. Aure na yake yi? Zaman fa saɓon Ubangiji nake yi.
Ha?
Shi bariki lokaci ne. Tun da ƙuruciyarki ki tsaya ki mori rayuwarki, ki samu arziki, ki ci arziki, ki bar arziki inda yake, kin gane ko? Tun kafin lokaci ya ƙure miki, Tima. Shawara ta gare ki kenan.
Ko yanzu har akwai wata more rayuwa a cikin saɓon Allah?
Kika ce, sai yanzu kika san zaman sabo kike? Sai yanzu kika san annabi ya faku? Eh? Na tambaye ki, sai yanzu kika san Allah ya ce annabi ya ce? Bari in gaya miki, wallahi zaki jefa kanki a cikin rintsi, zaki jefa kanki a cikin wahala. Yanzu kike more rayuwa, yanzu kike jin daɗin rayuwarki, yanzu kike da ƙuruciyarki. Kina ɗaura aure shikenan kin shiga ni yasu. Wata nawa ne an sakwarkwatar da ke? Wata nawa ne an baki da jela? Ga mutane yanzu yawancinmu ba a tunani, ai ta zuba yaya, ba a san yadda za a kula da su rayuwa ba. A zubo yaya a titi, riri sai ta mutane kashi a kwata da safe. To irin wannan rayuwar kike so ki ɗauka?
Ko ma menene ya fi dai in ajiye na bariki a nan wajen, gwara in ji in ajiye na auren.
Mandiya, Ustazi ya canza mata tunani.
Ɗantani. Ya canja mata tunani.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa.
Dan Allah ki haƙuri, ki daina kukan nan, kin ji? Kin gane Fatilo, kin san ina matuƙar son kin san yacce ni nake son ki. Kwanaki ne miki alƙawarin na to cika miki alƙawarin baki to a ranar kin ga ina zuzzuba kaya, kin san inda in sa ya sa wannan kayan shi ya riƙa nuna wannan riƙa zargin cewa lalle kina cin amana ta, kina keɓancewa da wasu. Don kuma ni na yadda na sani cewa an kwanta ni ba ni da kike kula, ni kaɗai na fara sanin ki kuma da kaina ba kya kula kowa, amma kin san ke sanin zuciya. To dai kuma ai dai me ya faru, ai ban daina sanin ki.
Da Allah malam, ka ishe ni da surutu. Shi wancan bawan Allah da ka sa aka je aka kulle shi, laifin me ya maka?
Ki zan yi wa mutane shiru. Wannan ustaz ɗin wanda yake ikirarin raba inda ke yaɗa cewa zai aure ki, shi ke sa ai wannan laifin komai ba.
Dan ya ce zai aure ni shine yayi laifi?
Na gane dama illar ustazai su yi mata wa'azi da shi su juya mata kwalwa. Kin gane? Bara in gaya miki wata magana, shi wannan ustaz ɗin da yake cewa ai bai mun komai ba ko ba shi ba. Duk wanne ikirarin zai shiga tsakanina da ke iya raba ni da ke idan ba ko ni ko shi ba. Ke akan ki ko ya ce nake idan ba sai na iya kashe kowa ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisa.
A to mene cikin kisan? In dai akan ki ne sai na iya kashe kowa. Kin gane? Shi ne da sauƙi ma kafin ma kashe shi ɗin. Mun yi yarjejeniya a gurin 'yan sanda kan cewa ko da wasa ya kuma shiga yarkaki idan ba sai na ragargare shi ba. Kin ga dallawa. Wani aka ce ta ciki shiga ciki. Ba ki ware ba. Ke wani aka ta ciki shiga ciki. Amma a kuma ganin wani ya zo ya ci gaba da kallon ki, kin san ina son ki. Kuma kin
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Matan banza ake tarawa, eh, sama.